A ɗauko wannan a ɗora a sikeli, sai suka ga wanda ya kamata ya jagoranci wannan tawaga shine Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wane ne Sa'ad ibn Abi Waqqas? Me yasa aka zaɓe shi? Sa'ad ibn Abi Waqqas, abu na farko dai, kawun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kawun Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
manzon Allah.
Idan annabi yana zaune cikin sahabbai, sai ga Sa'ad ibn Waqqas ya zo. Sa'ad ibn Abi Waqqas sai ya kalli sahabbai ya ce: "Haza khali, falyurini imru'un khalahu." Ga kawuna, idan akwai mai kawu irin nawa, ga fili ga mai doki ya nuna shi. Kana da kawu, amma ba irin da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan darajar da yake da ita ta kasancewarsa kawu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wata addu'a, kuma Allah ya karɓi addu'ar. Ya roƙawa Sa'ad ibn Abi Waqqas abubuwa guda biyu. Menene abubuwa guda biyu da ya roƙa masa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, yace: "Allahumma saddid ramyatahu wa ajib da'watahu." Ya Allah, ina roƙonka kai wa Sa'ad abubuwa guda biyu. Abu na farko, idan ya ɗauki kibiya ya sa a baka ya ja ya saitin arne, Allah kar ka bari ya kuskure. Shi yasa shi da ya jawo bakarsa, ya zura hannu ya zaro kibiya ya ɗana ya saitin ka, to mala'ikan mutuwa sai ya matso somewhere around the area. Wannan ya cancanci zama komanda ko bai cancanta ba? Ƙari a kansa kasancewarsa wa kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan, wa ajib da'awatahu, ya Allah, duk addu'ar da Sa'ad yayi, ya Allah, ina roƙonka ka ansa wannan addu'a. Shi yasa shi Sa'ad mujabud da'awa ne, duk inda ya daga hannu ya roƙi Allah, Allah ya ansa. Saboda haka shi yana yaƙan kafirai da abu biyu: yana yaƙan su da kibiyarsa, sannan yana yaƙan su da addu'arsa. Sai suka ga cewa wannan shine kwamandan da ya kamata su saka. Bayan Sayyidina Umar ya ba Sa'ad ibn Abi Waqqas appointment na zama kwamanda, sai ya zaunar da shi ya masa wata nasiha, wata nasiha mai ban tsoro. A cikin nasihar yake cewa: "Ya Sa'ad, la yaghurrannaka min Allah an qil khalu rasulillah wa sahibu rasulillah, fa inna Allah ta'ala laysa bainahu wa bain ahadin nasaban illa bi ta'ati." Yace: ya kai Sa'ad, kada ya ruɗe ka domin kai kawo manzon Allah ne, ka ɗauka kai babba ne a wajen Allah tunda kai kawo annabi ne. Wallahi kar ka bari wannan ya ruɗe ka.
Allahu akbar.
Kar kasancewar ka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruɗe ka, ka ɗauka an gama. Babu abin da aka gama. Kar ka manta kai kawun annabi ne, ba kawun Allah ba ne, kuma Allah shine mai hisabi. Kada ka yadda ya ruɗe ka cewa kai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ka ɗauka an gama. Akwai sauran aiki. Wannan darajoji guda biyu da Allah ya baka, kar ka bari su ruɗe ka. Sai ce domin shi Allah bai da kawu, bai da sahabi, bai da dangantaka da kowa banda dangantaka da'a. Kai bawansa ne, shi ubangijinka ne. Banda wannan, kai bawansa ne, shi ubangijinka ne, baka da wata alaka da Allah. In za ka tsaya ka bi Allah, ka kyautata niyyarka, ka kyautata zuciyarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku bayin Allah, kawun manzon Allah ake wannan nasiha, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake wannan nasiha. Yaushe zai ruɗe ka dan kana shugaban izala na local government, ka ɗauka an gama? Ya zai ruɗe ka dan kana shugaban izala na jiha? Sheikh Bala Lau, ya zai ruɗe ka dan kana shugaban izala na ƙasa? Kawun annabi ake cewa, kar ganinsa kawun annabi, kasancewarsa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wannan kar ya bari ya ruɗe shi, ya tsaya kawai ya bi Allah, ya tsaya ya bi.